Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin Ibada a Aikace shiri ne da hukumar gidan rediyo Nasara ta ɗauki nauyin kawo muku. Da cikin shirin ne muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam, inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. A karamakallahu, yanzu mu ɗora daga inda muka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yatayammamul maridu, mara lafiya yana yin taimama li faridatin ga sallah ta farilla in ta kama sai yayi taimama, tunda dama taimama an aje ta ne domin ta maye wa alwala ta wani ɓangare, ta halitta abin da aka hana marar alwala ya aikata. To shi ne matsayin taimama, kamar wata dama ce ta wucin gadi, yawwa, wata dama ce ta ɗan lokaci. To au nafilatan ko kuma nafila, ya iya marar lafiya ya yi taimama ya yi sallah, tunda taimama ita ce kamar farillarsa, ita ce alwalarsa, dan ba zai iya yin alwalar ba. To shikenan sai yi sallah ta nafila ko ta farilla. Wa yatayammamu al-hadiru sahihu lil fara'idi idza khafa khuruj waqtiha. Yace wa yatayammamu al-hadiru, mazaunin gida yana da damar yayi taimama, as-sahihu wanda yake da lafiya ba mara lafiya ba, lil fara'id ga sallah ta farilla. Amma wani lokaci malam ya ce idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron lokacinta ya fita, to wannan lokacin ne aka ce to ya halitta yayi taimama yayi sallah. Saboda ita sallah muhimmin abin da ake so game da ita a yi ta a lokaci. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi, sai ya ce ayi sallah a farkon lokaci. Yawwa, to saboda haka sallah a farkon lokaci tana da lada. To mutum kada ya bari lokacin sallah ya wuce. Yawwa, idan mutum ya ga lokacin sallah zai wuce bai samu ruwa ba ko ba zai iya samun ruwa ba, to sai ya yi taimama. To amma kuma mai izina da cewa lokacin kowace sallah in an duba sai a ga ba da yin kira ake yin sallah ba. Muktari ne da ya kama, amma ba da yin kira ba. To wannan ana makuruju waqti ha, fitan lokacinta. Misalin sallah azhar, la'asar, lokacin su ba zai fita ba sai rana ta faɗi. Ai kaga akwai yalwa, akwai dama ta yadda za a iya yin alwala. Yawwa, to wannan shine. To idan mutum ya ji tsoron fitan lokaci, to mai lafiya mazaunin gida ya iya yi taimama. Kuma abin da yasa ita shari'a take kawo irin wannan, komai ɗaurowa take a rayuwa. Sai ta ɗauro gashi kana garin kana da lafiya, amma kuma alwalar ta gagara ko ruwan alwalar ya gagara, za a samu, za a samu, za a samu, ba a samu ba. Wala ya tayammamu al-hadiru sahihu linafilatin. Al-hadiru mazaunin gida, as-sahihu mutumin da yake da lafiya, wala ya tayammamu, ba a yadda ya taimama ba, linafilatin dan sallan nafila, ba a yadda ba. Wala li juma'atin ko kuma dan juma'a. To kaga nan da malam ya faɗa ya ce alhadiru sahihu, to kaga kenan ashe banda almaridu, yawwa, banda almusafiru, yawwa, wannan duk sun fita daga ciki. Mutum mara lafiya ne shi dama koma wato ko duk ruwan da ake da shi, shi ba zai iya taimama ba, zai iya alwala ba, amma zai iya tashi ya tafi masallaci, zai iya yin sallah, sai ya taimama sai ya sallarsa. Yawwa, amma mai lafiya ba zai yi taimama dan sallar nafila ba, ba zai yi taimama dan sallah ta juma'a ba, baya inganta. Wala li janazatin, ko kuma sallah ta janaza baya halitta a ce sallar janaza gashi ba ka da alwala ka yi taimama ka yi ta, malam ya ce baya halitta. Illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan janazar ta ayyana wato a kansa, ma'ana an zo za a yi sallar janaza sai aka ce to Wane ya ce idan ya rasu wane shi zai masa sallah, to shi kuma wanda aka ce zai sallah ɗin nan bai da alwala ko ba zai iya alwala ba, to sai ya taimama. Yawwa, sai ya taimama, saboda tunda ta ayyana a kansa ya zama shine aka ce ya sallah, to sai ya taimama sai ya masa sallah. To kaji illa iza ta ayyana. Amma idan ba haka ba, baya halitta a ce za a yi sallar janaza ka ce za ka yi taimama kana da lafiyarka, wannan baya halitta. Saboda ai ita sallar janazar gaba ɗayanta sunanta fardu kifaya, farilla ce, in wani suka yi sun ɗauke wasu, ba sai kowa ya yi sallar janaza ba, ba sai kowa ya raka mamaci kabari ba, ba sai kowa ya yi masa wanka ba, ba sai kowa ya sa masa likafani ba. In wasu suka yi sun isa wa wasu. Shi yasa ake cewa farilla ce ta kifaya, in wani ya ɗauke wani. Na'am. To malam a nan zai shiru da mu zuwa wato fara'ilu taimumi, farillan taimama. Kaga kenan wato faslin kenan, taqdiruhu hadha faslun. Wa fara'ilu tayammumi, to farillar taimama, ma'ana shi kullum kamar yadda ake cewa farilla kamar ginshiki ne a wajen gini, fila ko fila ake ja ko, to kamar fila ce a wajen gini. Ka san idan ba ta, in ma aka yi ginin sunansa ne ruguzajje. To wannan shine matsayin farilla. In ka ji an ce kaza farilla ne a kaza, to matsayinsa kamar fila ce a wajen gini. Kai ka san in babu ita, in aka yi ginin ma sunansa ne ruguzajje, don iska ɗan kaɗan ya iya ruguza ginin. Amma wannan fila ita ce ƙarfin mai ginin ko kuma ginshiki. Ya ce to na farko farillan nan zai lissafa maka su. Na farko anniyatu, niyya. Kai niyya cewa za ka yi taimama kamar yadda Allah ya halitta maka ka yi taimama idan za ka bauta masa. Ita kuma niyya a zuci take, in ka ƙudurta ta ta isa, amma in ka lafazta ta ba kai illa ba. Yawwa, in ka yi ka ƙudurta ta ta ishe ka, in ka lafazta ta ba kai illa ba. Ma'ana ka ce na yi niyyar taimama, to wannan ba kai illa ba. Ko na yi niyyar wanka, ko na yi niyyar alwala, ko na yi niyyar sallah kaza, wannan duk babu illa. Amma in ka ƙudurce kawai ka kama sallar shikenan, ko kuma ka ƙudurce ka kama alwala shikenan, ko ka ƙudurce ka kama taimama shikenan. Ita niyya lafazta ta ba illa ba ne, amma ƙudurce ta shine mahallinta. Ai kaga malamai sun faɗi wani abu. Mutum ne ya zo sallah ta azahar sai ce na niyyar sallar la'asar, Allahu akbar, kuma azahar ce, azahar yake sanya sallah, amma harshensa sai ya yi subuta, ya yi abin nan galaɗi, abin da Laraba suke cewa galaɗi. To shikenan ba komai, sallarsa ta yi, tunda ne niyya ita ce muhimmiya, ba lafaztawa ba. Yawwa, to anniyatu niyya shine magana ta farko. Wasa'idu tahiru, da guri wanda yake mai tsarki inda za a yi taimama, in ma ya zama yashi, ko ya zama turɓaya, ko ya zama ƙasa, ko ya zama marmara, ko ya zama ainihin wato dutse, ko ya zama garu bulo, ko ya zama gini ne na bulo wanda ba a shafa masa siminti ba. Waɗannan duk za a iya yin taimama da su, su da wasunsu da shari'a ta halitta. Na'am.
ومسح الوجه.
To kaji na ɗaya na biyu kenan, a samu guri mai tsarki. Kaga kenan ashe idan guri ana fitsari ba za a yi taimama ba gurin. Kaga idan wannan abu ba ƙasa ba ce, ba nau'in ƙasa ba ne, ba za a yi taimama ba. Kamar misalin katako, ba a yi taimama da katako ba, ko kuma a tattara wani yayi a ce a yi taimama da shi, kaga ba a yi ba. Yawwa, sai abin da yake nau'i ne na ƙasa, ko kuma nau'i na ƙasa, daɗa ƙasan nan ƙasar kanwa ce ko ƙasar gishiri ce, ko kuma a'a ta cure ta zama marmara ko dutse, to duk wannan a iya yi taimama da su, amma wannan ba a yi taimama da su ba. Wa masul wajhi, da shafar fuska, wato idan mutum ya kai hannun ƙasa To sai ya shafi fuskarsa. To wannan shafar fuska farilla ce. Wa mashul yadaini ila alku'aini, da shafar hannuwa zuwa wuyan hannu, ba gwiwar hannu ba. A wajen alwala wanke hannu zuwa wuyan hannu sunna ne. To kaga a nan shafar hannu zuwa wuyan hannu shine ne farilla.
وضربة الأرض.
Wa darbatul ardi al'ula, da bugun ƙasa na farko, ma'ana taɓa ƙasa na farko. Yawwa, abin da yasa ake cewa darbu ba wai bubbugawar haka bubbub ba, a'a, saboda sai ka ɗora hannunka, wani abu ne mai kama da ka kamar ka daki ƙasa, saboda in ba ka ɗora hannun ba, ba za ka ji ka taɓa ƙasar ba. To wannan shine, amma ba wai bubbub ake yi ba, a'a, ka ɗora hannun ka tabbatar da ya taɓa ƙasar. To wannan shine. To da ɗora hannu na farko, to in aka yi sai a shafi mai fuska da shi. Wal fawru, da yin abin wato a jerance. A'a, fauru a wajen alwala ko wanka ko taimama ba tana nufin facal facal ba ne. A yi maza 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 facal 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 facal, ai har na gama alwala, ko facal facal facal, ai har na gama wanka. A'a, wal fauru da yin abin a jerance, da an yi kaza sai kaza sai kaza sai kaza, kowane sai an kyautata yin sa. To wannan shine ake nufi da alfauru. Na'am.
ودخول الوقت.
Wa dukhulul waqti, da kuma lokacin yin sallar da za a yi ya kai. Kana iya ka zamanto kana da alwala, in Allah ya taimake kana da lafiya, za ka iya alwala wacce kai sallar asuba da ita, ka iya azhar da ita, ba sai ka sake ba. To amma ita taimama dole sai ai lokacin sallar ya kai, kuma za ka yi sallar, to a lokacin za ka yi taimama. Ma'ana ba za ka yi taimama ka aje ta stand by ba, ma'ana ka riƙe ta shikenan, in lokaci ya yi shikenan dama ka yi taimama, baya halitta. Amma alwala da yawa za ka ga an tashi za a yi sallah, ce ya wani ana da alwala, ce ai ni ina da alwala, shikenan, saboda za ka iya yin alwala ka riƙe ta stand by, ka riƙe ta saboda in case ko da sallah za ta kai ko kuma za a yi wani abu wanda ake son kama zauna da alwalar an yarda kai wannan. Amma ita taimama ba a yarda da wannan ba. Yawwa, wata saluha wata saluhu, da kuma sada ita taimama bis salati da sallah. Ba za a ce baka ce daga gida ka ce bara in yi taimama zan tafi masallaci, baya halitta. Ka yi taimama daga gida za ka fita ka tafi masallaci, baya halitta. A'a, so ake sai kana cikin masallaci, sai ma an tada iqama ko an soma tada iqama, kana sai kai taimama, kana yin ta kana tada kabbar sallah. Shine wata salu bis salati. Wasa'idu, mala ya ce to an yi maganar as-sa'idu, guri inda ake son a yi taimama, guri. To menene as-sa'idu?
هو التراب.
Yace was-sa'idu, kuma a can da ya ce at-tahiru, gwanne ne guri mai tsarki, sai ya shafe maka at-tahiru ya kawo maka as-sa'idu, saboda ya bayyana maka me ake nufi da gurin nan. Saboda shi tsahiru sifa ce ta me? Ta sa'idu, sifa ce ta gurin. Yace to was-sa'idu, abin da ake cewa guri wanda za a iya yin taimama da shi, to gashi kamar haka. Huwa turabu, shine ƙasa ko turɓaya ko yashi ko ma wani iri dai ne, in dai ƙasa ce to a iya yin taimama da ita.
والطوب.
Wa da kuma bulo, ko bulo irin na birgi da yanzu da ake yi, ko irin na maginan da, duk a iya a yi taimama da shi.
والحجر.
Wal hajaru, da dutse ko marmara, duk a iya yin taimama da su. Wasalju, da kankara, ita ma a iya yin taimama da ita.
والخبخاب.
Wal khadkhadu, da wuri wanda yake mai ratab ratab, kamar waje ne ga yanan kai baka ce laka bace, kai baka ce ruwa ba ne, ga yanan dai ratab ratab, ƙasa da ruwa sun haɗu.
ونحو ذلك.
Da dai abin da yake kama da wannan, wanda yake za ka iya cewa ƙasa ce ko yana ɗamfare da ƙasa, to wannan duka a iya yin tema da su.
Mala ya ce amma wala ya juzu bil jissi, baya halitta a yi taimama da farar ƙasa, baya halitta. Bil jissil maqbuhi, wato da jissu abin dafawa. Idan ka bar jissu shi kadai zai iya zama farar ƙasa, amma an aka ce bil jissil maqbuhi sai ka ce da shi to siminti. Yawwa, sai ka ce da shi siminti. Na'am.
والحصير.
Haka nan baya halitta a yi taimama da hasirin tabarma, baya halitta a yi taimama da katako, ko kuma a tara ciyayi a yi taimama da su, baya halitta.
ونحوه.
Da kuma abin da ya kama da wannan duka ba za a yi taimama da shi ba.
ورخص.
Warukhisa lil maridi fi ha'itil hajari wa tubi in lam yajid munawilan, in lam yajid munawilan ghayrahu. Yace warukhisa, an yi rangwame lil maridi ga marar lafiya fi ha'itil hajari, a cikin garu na dutse ko garu na bulan ƙasa. Yawwa, ma'ana yana kwance ba zai iya tashi ba, to garun na dutse ne ko na bulan ƙasa ne, to an masa rangwame ya yi taimama da shi, ma'ana ya shafa gaɓoɓin taimamarsa. Wato wanda yake garu ne na ƙasa ko garu ne na dutse, in lam yajid munawilan, in bai samu wani wanda zai bashi wani wannan ba, ma'ana ba kowa kusa wanda zai ɗauko mai dutse ko kuma ya ɗauko mai ɓungu ko ɓangori na ainihin wato wannan dutse ko ƙasa, to shi kenan sai ya taɓa dutse, sai ya shafi dutsen garun, sai ya taimama. To wannan shine faslon rabewa insha Allahu zai bayani akan sunnoni na taimama. Ma'ana waɗannan sunnoni wato wasu ababe ne waɗanda za ka ce kamar wato yaɓe ne a gini, an gane? Kamar yaɓe ne a gini. To idan aka ce garu, ka bar garunka na ƙasa ba yaɓe, yaya? Kai ka san in damana ta zo kana da matsala. Yawwa, idan ruwa yana dukan wannan garun naka, to dandanan zai murmure kuma dandanan zai faɗi. To amma aka yi masa yaɓe, aka yi masa filasta, da ruwa ya zo bai kaiwa ga ginin. Yawwa, to shine ma'anar sunna. Yace sunnonin taimama: tajdidu sa'idi, sabunta inda za a ɗora hannu. Ma'ana ka ɗora hannu a nan, ka shafi hannunka, ka shafi fuskarka, to ka sake wani gurin kuma ka ɗora hannunka, sai ka shafi hannunka da damatsanka. To shine an sabunta gurin, ka yi nan, ka yi nan. Kamar yadda ake son idan ka yi farilla a nan, to kaɗan matsa kaɗan sai ka yi nafila. Shi kuma wannan malamai suka ce saboda ranar tashin kyama wannan gurin da ka ɗora goshinka zai ba da shaida wajen Allah cewa ka yi sallah. To nan ya faɗa, nan ma ya faɗa, ai kaga ka tabbata mutumin kirki a wajen Allah. Yau wato wannan shine hikima a jiya malamai. Na'am.
ومسح ما بين الكوعين والمرفقين.
To wa masu, da shafar ma bainal ku'ai ne, abin da ke tsakanin ku'i wal mirfaqai ne, da kuma ainihin wato wuyan hannu, gwiwar hannu. Watartibu, da kuma jeranta ita taimamar, da an yi wannan sai a yi wannan, sai a yi wannan, sai a yi wannan. Ba kamar yadda na faɗa ba ɗazun a yi ta facal-facal.
وفضائل التيمم.
Fasali kenan zai bayani akan mustahabban taimama. Shi ko mustahabbi wani abu ne wanda yake ƙawata ita taimamar. Kamar misalin a ce mutum ya yi gini ya sa ya sunansa mabul ko kuma ya yi fenti, ai kaga sai ka gan shi yana shiny, yana sheƙi. To shine mustahabbi kenan.
وفضائله.
Mustahabbin taimama.
التسمية.
Cewa bismillahi, don maza Allah ya ce duk abin da za a inda ba a bismillah ba to mai kankanan albarka ne ko mai yankakkiyar albarka ne. Yawwa.
وتقديم اليمنى.
Da gabatar da dama, saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai zai yi shi ya fi son ya gabatar da dama. Manzon Allah baya son ya dinga yin wani abu da ya soma da hagu. Ba wai dan hagu Ba gaba ba ce, a'a, hagu gaba ce. Saboda haka manzon Allah baya son ya ci abinci da hagu, baya son ya soma sa wando da hagu, baya son soma sa takalmi na hagu, baya son ya soma shiga ɗaki da hagu, da kafar hagu. Duk abin da zai yafi son ya soma da dama. Saboda haka nan ya kamata a ja hankalin mutane, musamman waɗanda suke karatu a Turai, musulmi da suke karatu a Turai ko waɗanda suka tasa a Turai, su san cewa cin abinci da hagu ɗabi'a ce ta kafirai ba ta musulmai ba. Ɗabi'a ce ta shaiɗan da shaiɗanci, mutum ya rinka cin abinci da hagu ba ci gaba ba ne. Da yawa za a ga wasu wai su da hagu za su rinka cin abinci, wai ga turawa, ga waɗanda suka waye. Gidadawa dai, ga abin da shari'a ta ce, ga abin da annabi yake, ga abin da annabi ya ce da mu yi, kai ka tashi kai kwaikwayon wani wanda ba abin da ya sani game da lahira, ka dinga zama duniya kenan. Ai ka bi annabi, kai hali na annabi, yadda in ka bar duniyan za ka samu sa'ida. Yawwa, duk wani abin da bature zai koya maka a nan duniya, iyakarsa nan duniya, don kwata-kwata bature bai san lahira ba, ba ruwansa da ita, bai santa ba, baya neman labarinta, baya neman ya san me yake da amfani in an mutu, iyakarsa rayuwar duniya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya, sai ce wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Yace bature, Yahuda da nasara sun san rayuwar duniya, amma cikashin su ba su san rayuwar lahira ba, ba su san ta ba. To wanda bai san abu zai bayani a kansa, amma mu annabi ya san rayuwar lahira, saboda haka yake mana bayanin rayuwar duniya da ta lahira. Saboda haka ake son abi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin mutum lahirarsa ta yi kyau, yawwa, duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. Yawwa, saboda haka cin abinci da hagu ba kayan kirki ba ne. Wani mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gaya masa yana cin abinci da hagu. Annabi ya ce wane ka daina cin abinci da hagu, ka dinga ci da dama. Sai ya ce ai ni ba zan iya cin abinci da dama ba. Annabi ya ce kada Allah ya sa ka iya. Daga ran nan bai sake ɗaga hannun ba, sai hannun ya shanye. Na'am.
Wa taqdimu zahirin zira'i.
To da gabatar da wajen damatsa, wato wajen shafar
ala batinihi.
A bisa cikin, sai an soma shafan nan baya, kana sai a shafi nan.
Wa muqaddimihi ala mu'akhkhar.
Kuma gabatar da shafan nan, a soma da nan kai, kana a dawo nan. To ya abin nan. Allah Ubangiji ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, iya abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri na ibada a aikace. Sai Allah ya kai mu wani makon inda malam zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban wannan gida na Nasara Rediyo, Injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen addinin Musulunci Yaya Bala Kabara, sai Imam Muhammad Nasir da muka gabatar da shirin tare da shi, ni Musa Yahaya Gyaranya nake cewa Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Mu kasance lafiya.